Labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya bayyana cewa ya baiwa jihohi fiye da Naira biliyan 570 don tallafawa talakawa. A kuma labaran za ku ji cewa ƙungiyar The Take It Back Movement za ta ci gaba da gudanar da zanga-zanga saboda jawabin Tinubu bai taɓa buƙatun al'umma ba. Da ya ƙetare, ƙasashen duniya sun buƙaci al'ummominsu mazauna Lebanon su fice daga ƙasar. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 5 ga watan Agustan shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Tinubu ya ce gwamnatin tarayya ta baiwa jihohin ƙasar nan 36 fiye da naira biliyan 570 don tallafawa talakawansu. Hakan na ƙunshe ne cikin jawabin da shugaban ƙasa ya yi da sanyin safiyar ranar Lahadi. Ko a kwanakin baya ma gwamnatin tarayya ta ce ta baiwa kowace jiha tirela 20 ta shinkafa domin raba talakawan ƙasar nan. Ko da yake a baya-bayan nan wasu jihohin sun fito sun bayyana cewa ba su samu nasu kason ba. Haka kuma Shugaba Tinubu ya ce masu ƙananan sana'o'i 600,000 ne suka samu tallafin bashi daga gwamnatin tarayya. Ya ƙara da cewa yanzu haka gwamnati na tantance masu matsakaitan sana'o'i mutum 75,000 domin samun bashin naira miliyan 1 kowannensu da za su fara samu cikin wannan wata. A wani labarin kuma, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi wa al'ummar ƙasar nan jawabi duba da irin yadda aka gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa da kuma iƙirarin kawo ƙarshen gwamnati mara inganci a ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2024 da sanyin safiyar ranar Lahadi, wanda zanga-zangar da aka gudanar a wasu sassan jihohin ƙasar nan suka haifar da asarar rayuka da kuma asarar dukiyar gwamnati. A jawabin na Tinubu ya taɓa batutuwa da dama, inda ya fara bayyana ɓacin ransa akan asarar rayuka da dukiyoyin da aka samu a jihohin Jigawa, Kano, Kaduna da dai sauransu, tare da kira ga matasa da su dakatar da zanga-zangar domin hawa teburin sulhu. Shugaba Tinubu ya kuma bayyana matakan da gwamnatinsa ke ɗauka bayan janye tallafin man fetur domin inganta tattalin arzikin ƙasar nan. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta kira ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya gaggauta kafa kwamitin shari'a mai zaman kanta domin binciken kisan da ƙungiyar ta bayyana da ganganci kan aƙalla masu zanga-zanga 10 a unguwannin Kurna da Ƙofar Nasarawa. Cikin wata sanarwa da daraktan ƙungiyar Isa Sanusi ya fitar, ya ce dole ne kwamitin ya yi aikinsa ba tare da katsalandan ba, kuma ya zama wajibi gwamnati ta bashi duk abin da yake buƙata don gudanar da aikinsa. Ƙungiyar ta kuma ce dole ne a binciki yadda jami'an tsaron ƙasar nan suka tunkari zanga-zangar da kuma irin ɓarnar da 'yan dabar da aka yi zargin hayarsu domin kawo fitina a lokacin zanga-zangar. Sanarwar ta ƙara da cewa rashin binciken zai sa ɗabi'ar nan ta rashin hukunta masu laifi ta ci gaba da wanzuwa a faɗin ƙasar nan. An dai samu hatsaniya a lokacin zanga-zangar adawa da matsin rayuwa da aka gudanar a Kano cikin makon nan, inda aka zargi jami'an tsaro da harbe masu zanga-zangar. Ƙungiyar The Take It Back Movement, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka shirya zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a faɗin ƙasar nan, ta ce zanga-zangar za ta ci gaba, duk da kiran dakatar da ita da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi. Cikin jawabin da ya gabatar wa ƙasar nan ranar Lahadi da safe, Shugaba Tinubu ya kira ga waɗanda suka shirya zanga-zangar su dakatar da ita da rungumar hanyar tattaunawa. Amma sai dai cikin wani saƙo da ƙungiyar The Take It Back Movement ta wallafa a shafinta na intanet, ta ce shugaban bai taɓo buƙatunsu cikin jawabin nasa ba, sannan ya kasa ɗaukar alhakin kisan gillar da aka yi wa masu zanga-zangar. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce mutum 13 jami'an tsaro suka kashe ranar Alhamis. To sai dai rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta musanta amfani da ƙarfin da ya wuce kima kan masu zanga-zangar, tana mai cewa mutum bakwai ne kawai suka riga mu gidan gaskiya. Rundunar 'yan sanda ta kama kusan mutane 700. A ranar Lahadi, wasu mutane da ake zargi ɓata gari ne suka tarwatsa masu zanga-zanga a birnin Lagos da ke kudancin ƙasar nan. Masu zanga-zangar na buƙatar gwamnati ta mayar da tallafin man fetur da ta cire domin rage farashin fetur da na lantarki. Haka kuma suna buƙatar hukumomin ƙasar nan su magance matsalar tsaro da cin hanci da rashawa. Ana sa ran ci gaba da zanga-zanga a faɗin ƙasar har zuwa ranar Asabar mai zuwa. Shugaban ƙasa dai ya umarci jami'an tsaro su ci gaba da tabbatar da doka da oda yayin da ake fargabar samun ƙarin arangama tsakanin masu zanga-zangar da jami'an tsaro. Kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na TCR. Da ƙetare, ƙasashen duniya da dama ciki har da Amurka na ci gaba da kiraye-kiraye ga al'ummominsu da ke zaune a Lebanon su gaggauta ficewa daga ƙasar sakamakon ƙaruwar fargabar ɓarkewar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Iran ta sha alwashin mayarwa Isra'ila mummunan martani kan zarginta da kisan shugaban Hamas Ismail Haniyeh a birnin Tehran ranar Laraba. Har yanzu dai Isra'ila bata ce komai ba dangane da kisan shugaban na Hamas.
Mutuwarsa na zuwa ne sa'o'i bayan harin Isra'ila ya kashe babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah Fuad Shukr a birnin Beirut. Jami'an ƙasashen Yamma na fargabar cewa ƙungiyar Hezbollah a Lebanon da ke samun goyon bayan Iran za ta taka rawa a martanin da Iran ɗin za ta mayar, wanda kuma ka iya haifar da mummunan martani daga ɓangaren Isra'ila. Amurka da wasu ƙasashen Yamma na ci gaba da yunƙurin yayyafa ruwa ga wutar da ke ƙoƙarin tashi a yankin. Kawo yanzu dai ƙasashen Amurka da Birtaniya da Sweden da Faransa da Canada da Jordan sun umarci al'ummominsu da ke zaune a Lebanon su gaggauta ficewa daga ƙasar. A nan kuma an kashe mutane sama da 70 da suka haɗa da 'yan sanda sama da 12 a Bangladesh. An yi ɗauki ba daɗi tsakanin masu tarzoman ƙin jinin gwamnati da 'yan sanda. An sanya dokar hana zirga-zirga a ƙoƙarin da hukumomi ke yi na dakatar da zanga-zangar da ake a faɗin ƙasar ta neman Firaminista Sheikh Hasina ta sauka.
Ga Sabi'u Abdullahi da ƙarashin wannan rahoton.
Idan muka ƙyallara ƙetare, za mu ji rahotanni da ke fitowa daga yankin Asiya na nuna cewa sama da mutum 70 da suka hada da 'yan sanda sama da 12 a Bangladesh sun rasa rayukansu a ɗauki ba da ake yi tsakanin masu tarzomar ƙin jinin gwamnati da 'yan sanda. Ya zuwa yanzu dai an sanya dokar hana zirga-zirga a ƙoƙarin da hukumomi ke yi na dakatar da zanga-zangar da ake yi a faɗin ƙasar da neman cewa Firaminista Sheikh Hasina ta sauka daga karagar mulki. Zanga-zangar da ɗalibai ke jagoranta ta faru ne da buƙatar soke tsarin ɗaukar aiki na gwamnati na raba daidai maimakon duba cancanta a watan da ya gabata. To amma kuma yanzu zanga-zangar ta faɗaɗa zuwa ta ƙin jinin gwamnati gaba ɗaya a faɗin ƙasar. 'Yan sanda na amfani da hayaƙi mai sa hawaye, wato tear gas, da harsashi na roba da ma na gaske, kamar yadda wasu rahotanni suka nuna, domin tarwatsa zanga-zangar a sassan ƙasar ta Bangladesh. To wannan zanga-zanga yana zuwa ne a daidai lokacin da wasu ƙasashe irin su Najeriya da Kenya su ma suke zanga-zanga na nuna rashin amincewa da tashin farashin kayayyaki da matsin tattalin arziki. Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u. Da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran duniyar namu, amma kafin yin salama da ku ga bitan muhimman kanun su. A labaran kun ji cewa Shugaba Tinubu ya bayyana cewa baiwa jihohi fiye da naira biliyan 570 don tallafa talakawa. A kuma labaran kun ji cewa ƙungiyar The Take It Back Movement ta bayyana cewa za su ci gaba da zanga-zanga saboda jawabin Tinubu bai gamsar da su ba. Da ƙetare a labaran kun ji cewa ƙasashen duniya sun buƙaci al'ummominsu mazauna Lebanon su fice daga ƙasar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok, Instagram da ma shafinmu na X wanda a da aka sani da Twitter domin samun labarai da rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.